Rayuwarmu, a zamantakewarmu, a mu'amalarmu, irin mu'amala ta sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ɗazu malam ya faɗa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana: laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Da ya aiko mana manzo daga cikinmu, Allah ya gaya mana ayyukan da manzon yake mana. Bayan karantar da mu Alƙur'ani, bayan karantar da mu hikima, ita ce sunnarsa, kuma sai ya ce wayu zakki, ma'ana yana taskiyatul nufus.
Kai kai.
Yana tsarkake zukatanmu. Waɗannan bayan Allah da manzala sallallahu alaihi wasallama ya tadda mutane ne a duniya a lokacin ba mai fajircinsu, domin fajirci na farko mushrikai ne, bautar gumaka suke, ba su san kowa ba sai gunki. Sannan a ɗabi'unsu da halayensu, kamar yadda Jafar ya gaya wa Najashi, ba su da alfahari sai mai ƙarfi ya cuci mara rauna, ba su da addini sai bautar gumaka, ba su da abinci sai mushe da alhanzir, ba su da wato kirari sai mutum a haifa masa ya kashe ta. Amma suka haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da tsaurin idonsu, tare da bushewar zukatansu, tare da jin kai irin na su a wannan lokacin. Haka haka ya dinga shafar su, ya dinga shafar su, yana haƙuri da su, yana kawai da kai da su. Magana babu mummunan magana da ba a gaya mai ba, babu wulakancin da ba su yi masa ba. An taka wuyansa, an zage shi, an wato doke shi. Manzala an doke shi tun yana tsaye sai da ya faɗi, an fasa goshinsa, an aibata shi, an aibata mutanensa, an kashe mutane, duk ba abin da, amma manzala ya dinga haƙuri da su, ya dinga haƙuri da su, har sai da ta kai mutanen nan Allah yana cewa da su: kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas. Saboda wai zakihim, taskiyar da manzala yake musu, sai da ta kai sai na Umar radiyallahu ta'ala anhu ya zama na bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam Abubakar ne kadai a gabansa. Sai na Umar da aka san shi da izza da jin kai da dukan wanda duk ya ga dama, zai yi wuya musulmi ya taho Umaru ya taho bai maki shi ba. Har sai ta kai musulmi in sun san Umaru na hanya nan sai dai su bar hanya, amma ba yanda za a yi ku haɗu bai make ka ba. Ɗan uwansa Sa'id aka ce ya wato ya musulunta, ya je ya shaƙe shi dinga dukansa, ba abin da bai yi ba. Amma sai ga sai na Umar radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya bashi sarautar duniya, ya sarauci duniya, domin daga kan sai na Umar ba a ƙara sarki mai ƙarfi a duniya ba, ba a ƙara samun sarki wanda ya ke da ƙarfi a duniya bayan sai na Umar, daga kansa aka gama. Domin sai na Umar yana sarki, yana amirin mu, daga Madina yana mulkin Afirka, daga Madina yana mulkin Turai, daga Madina yana mulkin China, daga Madina yana mulkin Rasha, shi kadai. Kuma mulki irin wanda duk hakimin san aka ce Umaru, sai mutum ya ji kamar wandansa ya kwance, musamman in ka san kayi wani abu wanda ba daidai ba. Saboda haka shugabanci da mulki irin na sai na Umaru da kansa aka kare. Domin sai na Usman da ya zo daga baya, saboda rauninsa da tsofansa da dijitakarsa, sakan musu mulkin ma ya shi ya kwance sai dinga karatunsa. To saboda haka ba a samu ƙarfi da zarci irin na Sayyidina Umar ba. Amma sai gashi yana kwanciya a ƙasa yana birgima, yana cewa ya ina ma mahaifiyar Umar ba ta haife shi, saboda an tsarkake shi, an goge shi. Yanzu baya ganin kansa, baya ganin komai nashi. Wanda shugabanni na yanzu wato duk da ba za su iya kwatanta na Umaru ba, ko sufa ɗaya, hali ɗaya na sai na Umaru, a ce wani shugaba ya kwatanta, ya ce bari in kwatanta wannan ko so ɗaya ne dai, ba wai in yi mulki irin na Umaru ba, a an taɓa cewa Umaru ya yi kaza, bari in yi nima. Sai na Umaru wata ran yana tafiya, ya zo sai ya tadda wata mace ta ɗora girki, ‘ya'yanta suna ta kuka, suna ta kuka, tana ta rarrashi su.
Ku yi shiru, abincin ya kusa dahuwa, ku yi shiru, abincin ya kusa dahuwa. Sai na Umar sai ya ga bai ya taimaka wa matan nan ta maza ta ƙara abincin nan don yaran nan su ci. Sai ya zo ya dinga fifitawa, ya dinga haɗo yayi yana sakawa, yana fifitawa. Ga wuta tana ta tashi, yara suna sai ga wai abincin nan wani irin abinci ne har yanzu bai dahu ba. Yana ɗaga tukunyar sai ya ga ba komai a ciki. Sai ya fusata ya ce, bai wa Allah, yanzu bai ishe ki yaudarar Allah ba kuma hakki yaudari 'ya'yan da kika haifa. 'Ya'yan da kika haifa ba abincin ashe. Ta ce, to ina nan samu abinci? Ba ni da abinci, ba ni da abinci, yasa sai in yi haka. Suna kukan yunwa, ina cewa ku yi shiru, abincin ya kusa dahuwa, ku yi shiru, har bacci ya ɗauke su, shikenan sai in sauke tukunya saboda ba mu da abinci. Sai ce, kin taɓa zuwa wajen Amirul Mu'minin kika yi masa kukan cewa kina da yara? Ta ce, Amirul Mu'minin waye? Ta ce, Umaru. Ya ce, Umaru waye gan shi? Waye zai iya zuwa wajen Umaru? Umaru da aka ce yana da zafi, kowa tsoron sa yake, ni ba zan iya zuwa wajen Umaru ba. Sai ce, to ina zuwa. Sai ya je gida ya ɗauko gari, ya ɗauko kayan miya, ya ɗauko kaza, ya ɗauko kaza, ya zo ya zauna tare da baiwa Allah nan, sai da aka dafa abincin, aka dafa miyar, aka tashi yaran suka ci suka koshi, ita ma ta ci ta koshi. Ya ce, to abin da nake so da Allah ki taimake ni da wani abu ƙwaya, ni zan miki hanya wajen Umaru. Gobe idan an yi sallah ki je ku tsaya ƙofar masallaci, zan fito in ganki, zan miki iso wajen Umaru, tunda ke ba za ki iya zuwa wajen shi ba. Shikenan ku ce, to zan zo. Gobe tana yi ta je ƙofar masallaci ta tsaya, ana tasowa daga sallah sai na Umar ya fito. Yana ganin ta, ta gane shi. Yau ce, baiwa Allah ki zo, ce to zo mu je. Ce ina ina? Sai ta ga yayi wajen su, to ka ce wajen Amirul Mu'minin Umar za ka kai? Sai ce, eh, a wajen shi na kawo ki. Sai ya ce mai sutan, wannan matar duk wata za ta zo ta karɓi tiyar garin alkama kaza, tiyar garin kaza, tiyar garin kaza, a kayan miya iri ka, duk wata da kuma kuɗi kaza a bata. Sai ta ji mai suto yana cewa, to Amirul Mu'minin, to Amirul Mu'minin, to ta ce, waye wanda? Ya ce shine Amirul Mu'minin Umaru. Ta ɗora hannu aka, amma sai da gemun sai dinga ɗiba toka je da daddare in ya duka wajen hura wuta, sai gemunsa ya kwashi toka. Yana Amirul Mu'minin, duk duniya ba sarki kamar sa a lokacin. Amma saboda taimakon waɗannan yara marayu da matan nan take reno, sai na Umar. To misali irin wannan suna da yawa a wajen Umar. To a ce mutum a samu wani mai mulki ce, ni ko bari in jarraba wannan ko so ɗaya ne, in ga wata tana neman taimako in tsaya har sai buƙatar ta biya. Mutum ɗaya ka jarraba, domin wato mutum yana yi wa Allah. Mazala ya ba mu labarin mutanen da suka shiga kogo, dutse ya rufe da su, suka ce kowa ya faɗo ta bajinda da ya taɓa yi wa Allah ƙwaya ɗaya. Ma'ana dukkanmu nan ya zamana da za a tsaye da mu, mutum ya yi tunani a cikin duk rayuwarsa gabaki ɗaya, da Allah zai ce zaɓo wani abu ƙwaya ɗaya wanda da shi ne kake zaton zan iya ƙyale ka. Mutum ya tuno cewa babu shakka a wata rana na taɓa yin kaza. Kamar yadda waɗancan mutanen guda uku, kowanne a rayuwarsa ya zaɓo wani abu ƙwaya ɗaya wanda yake ganin cewa zai iya zama abin gwaji gaban Allah da wannan abu. Zai iya zama abin gwaji. Abin da ɗaya ya faɗa, ya ce, ni abin da nake zan ba wa Allah, ya ce, Allah ya san ina da iyaye guda biyu, ina ba su abinci, kuma ina da mata, ina da 'ya'ya, kullum ni nake ci da waɗannan. Rannan wajen nema na, na yi latti, na yi dare, na dawo har iyayena sun yi bacci, ga abinci na zo da shi, sun yi bacci ba su karɓa ba, ga 'ya'yana suna jira in dawo in ba su. Ya ce na tsaya da abincin nan, ba na so in tashi dattijan nan suna bacci, ni kuma ba zan ba 'ya'yana su ci abinci kafin iyayena ba. Haka na tsaya a tsaye, ni ban ci ba, 'ya'yana ba su ci ba, ni ban tashi dattijan nan ba sai da gari ya waye. Ya ce, Allah, in ka san na yi wannan ne dan zatinka, Allah ka buɗe mana ƙofa. Alamar Allah ya ji kuma Allah ya da wannan aikin, sai dutsen ya ɗan motsa, aka buɗe ya ƙofa kaɗan. Sai aka ce to wani ya yi shi kuma. Wani kuma ya ce to ni kuma a iya rayuwarsa abin da zai tunawa wanda zai iya kai gaban Allah da shi, ya ce ina da wata ɗiyar amme, Ma'abociyar kyau da Allah ya jarrabe ni da ƙaunata da santa. Nayi na yi in yi fasikanci da ita, ta ƙiya. Nayi na yi in fasikanci da ita, shi mai kuɗi ne, su kuma talakawa ne. Ya ce har sai da musibar talauci ta rufe ta, ita da iyayenta, ta rasa yadda za ta yi, ta rasa inda za ta nemo kuɗi sai a wajena. To ta ce ka taimake mu, ga halin da muke ciki. Ya ce sai dai in kin yadda za ki biya min buƙata ta. Musibar zamanin da take ciki da halin da take ciki, ta ce na yadda, dan dai ta samu wannan abu. Ya ce muka shiga ɗaki da ita, muka kulle, ba kowa, ba wanda ya sani, ba wanda yake gani. Sai da na kwantar da ita, babu abin da ya rage sai in sadu da ita. Ta ce wane, ka tuna Allah, ka ji tsoron Allah, kar kai abin da bai halatta gare ka ba. Ya ce wannan ta sa na tsaf na tashi, na ce tashi ki fita, kuma na ɗauko kuɗin na bata saboda Allah, na ji tsoron Allah na ƙi, kuma na bata kuɗin. Ya ce Allah, in ka san na yi wannan dan zatin ka, Allah ka buɗe min ƙofar. Aka buɗe masa shi ma gwargwadon yadda ba za su iya fita ba, amma an nuna shi ma an ji maganarsa, an yarda da abin da ya faru. Mazala ya ce na uku ya zo, ya ce ‘yan ƙwadago na sa aiki, bayan sun gama aiki na biya kowa, ɗaya ya ga jinkiri ba a biya shi ba sai ya tafiyarsa. Ya ce na aje kuɗin nan kwana 2, kwana 3, kwana 2, kwana 3 bai dawo ba. Ƙarshe sai da na ga abin ya yi nisa sai na sai dabba da kuɗin. Ina kiwon dabban nan, ina kiwon dabban nan, dabban nan sai da ta zama garke. Bayan shekaru kawai sai ga mutumin nan ya dawo. Ka shaida ne? Ya ce a ban shaida ba. Ka tuna wata shekara mutane sun ma aiki iri kaza? Ya ce eh. Ka tuna wani ya tafi baka biya shi ba? Ya ce to ni ne yau na zo karɓa kuɗi na. Ya ce zo mu je. Na nuna maka garke guda. Na ce wannan ne ladan naka. Ya ce malam, ba so ne ka zo ne, ba zolaya ta za ka yi a haƙƙi na kawai. Ya ce wallahi wannan ne haƙƙinka, ka ji ka ji yadda abin ya zama haka. Ya ce masha Allah. Ya ce mutumin nan ya kora garken nan, akuya ɗaya bai bani ba, kuma ni ban tambaye shi ba. Ya ce Allah, in ka san na yi wannan dan zatin ka, Allah ka buɗe mana ƙofa. Sai ƙofa ta buɗe ga baki ɗaya, su uku ne da mata suka fita. Manzala ba ya karanta mana wani tatsuniya ba ne, ba tatsuniya manzala ya karanta mana ba kawai mu ji mu girgiza kai. A'a, ka kaddara kai ma yanzu kana cikin wannan ɗakin an rufe da kai, me za ka tuna a cikin rayuwarka ka zaɓo ɗaya?
Subhanallah.
A cikin rayuwarka kaf, yanda waɗannan suka zaɓo ɗaiɗai, kai ma ka tuna a rayuwarka me za ka iya tunawa? Babu shakka da irin wannan halin zai same ni, abu kaza da aka taɓa yi shi zan ɗauko. To in ka san baka da shi tun yanzu ka tana.